Kuma kan kiblafm.com, www.kiblafm.com, za ku samu full debate version wannan fa kun sami shi kan wannan website kiblafm.com. Sa'an nan kuma akwai sauran programs da dama da za ku saurara kan wannan website nan. Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ya object to maganganun da ya ji cikin submission na Sheikh Muhammad Kabir. To yanzu kamar da muka yi alkawari, za mu ba Sheikh Muhammad Kabir 10 minutes yi magana cikin maganan da Sheikh Asadu Sunna ya yi. In ya yi rayu da shi, bai rayu da shi ba, yanda zai aji maganar shi, shi aji. In ya gama, mun koma wurin Sheikh Asadu Sunna, shi kuma ya daki mintoci 10, shi kuma yi magana. Haka za mu yi shi har mu zo mu buɗe ma mutane kuma wato phone lines. Amma an sun yi initial 10 minutes each nan, na so su soma zuwa with direct questions, suna kafa shi mintoci biyu biyu, ana ɗaukar mintoci biyu kuma ana ba da bayanin nan ya so yana shiga da wuri. Akan haka, Sheikh Muhammad Kabir, mutan duniya ana sauraron ka, ka yi magana na mintoci 10. Bismillah.
To, alhamdulillah rabbil alamin, Mr. Fuad da masu sauraron mu. Na gode sosai da batutukan da wannan Malam Musa Yusuf ko yau ya faɗi wai shi Asadu Sunna. To, alhamdulillah, ni ne sunana Insanu Shi'a. Insha Allah mutum kuma shi ke kama zaki ya garke shi insha Allah, kamar yadda muke garke shi yau. Malami ya yi zartuttuka da yawa tun farko har ƙarshe. Almuhim, ayoyi da hadisai da muka iya muka tabbatar da su muka nuna annabtan ya sunan shi Abu Talib, ko ɗaya ciki bai iya ya buge ba, illa kawai abu guda ne ya iya yi ƙoƙarin yi, shine shi ma ya nuna ra'ayin shi game da waɗannan ayoyin nan. To, bayanin ka na waɗannan ayoyin kuma ba shi ne ƙarshen bayani ba. Kana da hanya, kana da right ka yi fahimci Qur'ani wani wani iri, kowa kuma na da hanya kuma fahimce shi wani shi ma gwargwadon nashi, kamar yadda dalilin mu samu tafsirai da yawa kenan. Kamar yadda insha Allah na yi istishhadi saboda malamin da ya buge zartuka na ba, to na koma tabbatarwa daga zartutukan maluma da suka tabbatar da abubuwan da na faɗi game da ayoyin nan insha Allah, maluma kuma na malumman Ahlus sunna insha Allah. Amma malamin na ga ya shiga cikin wani ɓangare abubuwan da yake insha Allah ba zan tanka su ba, amma saboda masu sauraro da kuma shi wannan malami na saurare shi wurare da yawa, ya yawaita irin wayannan karerayi da yake yi ma shi'awa da yawa sosai sosai. Insha Allah zan shiga ciki kaɗan saboda jama'a musulmi da suke sauraron mu su san gaskiyan abin da ke tafiya a duniya. Ya yi mace an ci karerayi da yawa da in ban buge shi ba gaskiya ya zama mushkila da yawa sosai sosai. Na farko, wahabiyawa, ‘ya'yan Ibn Taymiyya da Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda malamin ga cikin su yake, ko kuma kace salafawa. To insha Allah na Mustafa da masu sauraron mu duniya, ya ce wai shi an ci wani addini daban ne, musulmai kuma na wani addini daban. To insha Allah zan nuna mai cewa ya ce kuma shi'awa wai suna shirku da Allah, Qur'ani kuma suna jujjuya wa ne, mata annabi suna zagin su, sahabbai suna zagin su, musulmai suna kaza. To okay, alhamdulillah, mun gode. Masu saurare dai kuna ji, Abu Talib dai annabi ne kuma ba wanda ya sai da shi cikin annabtan shi, kamar da dalilai suka tabbata. Allah ya ce halifanci yana tabbatar da shi kowane zamani, kuma kamin annabi ya zama annabi dole akwai halifan Allah a ban kasa. To wane ne wannan? To kakanni annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi su ne. Kuma malam ya tabbatun wai Allah ya amci annabawa 25 a cikin Alkur'ani, to amma ba ambaci Abu Talib ba. Mu nuna inda Allah ya ambaci Abu Talib, sai mu tambaye shi annabawan duka Allah ne ya tabbatar, Allah ya kire su a cikin Alkur'ani? To shi da kanshi ya sani da shi mun san cewa ba annabawa duka Allah ya ambace cikin Alkur'ani ba, kamar da Allah da kanshi ya faɗi cewa akwai wasu manzannai da yake bai faɗi ma annabi Muhammad zancen su ba ko su ɗaya, kamar yadda ke cikin suratul Ghafir aya na 78: wal qad arsalna rusulan min qablik minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. To wannan shi kenan. To amma tuhuma tuhuma da yawa cewa mutum ya yi fasara alqur'ani, yana juya fasara alqur'ani, ba kai na annabi Muhammad ba, ba kai ne Allah ya saukar ma alqur'ani ba. Isa kowa na da hanyar fahimce shi iya gwargwadon shi ma fahimtar shi da karatun shi da yake yi. Amma na son tabbatar ma duniya wahabiyanci sabon addini ne, in ji malumman wahabiya. Wai addini ne ba musulunci ne ba.
Addini ne da yake an fara shi da lokacin Muhammad bin Abdul Wahhab. Shi ne dan karanci wannan cikin Addurar Saniya fil Ajwibatin Najdiyya. Zan yi wannan ne mai tafiya ku sama hamin ku mina hankuri saboda abin da malamin da ke yi da kuma yake yi wurare da yawa. Insha Allah, domin na saurare shi da Malam Faruku. Shi yasa dan karanto da malumman sunna Wahabiyya, ƴaƴan Najdiyya, suka ce wai Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo sabon addini a cikin Durar Saniya fil Ajwibatin Najdiyya, cikin juzu na farko, Kitabul Aqaid. Yana cewa: alhamdulillah rabbil alamin, nashhadu, wasu malumman su da yawa ne suka rubuta wannan, nashhadu wa nahnu ulama Makka alwadi'una khututana wa ahkamana fi hadha ar-rakim أن هذا الدين الذي قام به الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى ودعا إليه إمام المسلمين سعود بن عبد العزيز من توحيد الله ونفي الشرك الذي ذكره في هذا الكتاب أنه هو الحق الذي لا شك فيه ولا ريب، وأن ما وقع في مكة والمدينة وصادقا ومصر والشام وغيرهما من البلاد إلى الآن من أنواع الشرك المذكورة في هذا الكتاب أنه كفر المبيح للدم والمال والموجب للخلود في النار، ومن لم يدخل في هذا الدين يعمل به ويوالي أهله ويعادي أعداءه فهو عندنا كافر بالله واليوم الآخر، وواجب على إمام المسلمين والمسلمين جميعا جهاده وقتاله حتى يتوب إلى الله مما هو عليه ويعمل بهذا الدين. Wai su malumman Najd, su malumman Saudiya sun tabbatar cewa wanga addini da Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo da shi ne, me nace, addini da Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo da shi, wannan malumman su ga sunan, ga sunayen su. Ashhadu bi zalika wa ana al-faqir ila Allah Muhammad bin Ahmad al-Maliki, ashhadu bi zalika wa ana al-faqir ila Allah ta'ala Muhammad bin Yahya mufti al-Hanabila bi Makkah al-Mukarram. Ga sunan dai suna da yawa sosai. Wai sun tabbatar cewa Muhammad bin Abdul Wahhab wanga addini da ya zo da shi, kuma sai sarkin Saudiya Saud bin Abdul Aziz ya kira zuwa gare shi, shi ne tauhidi da kuma kore shirku, kuma shi ne abin da muka ambata a cikin wannan littafi. Ma'ana wanga littafin da shi ne Alkur'ani, wani abu Alkur'ani su Addu'ar Samiya, abin da aka ambata a ciki shi ne ya kamata ka yi imani da shi. Kuma sun tabbatar da cewa sun imani cewa abin da ya gudana cikin Makka zamanin da ya wuce, Madina, cikin Misira, Sham da wasu garuruwa duka har zuwa yau, na abubuwan da ake yi da su gani suka ce shirku da yake sun ambata shi a cikin wannan littafi, wai duka kafirci ne. Kuma wannan ne yana halatta jinin mutane, yana halatta kuɗin su, ma'ana wanda duka ke kan wani abu ba irin nasu nan ba, ya kamata a kashe shi, a ƙwace arzikin shi. Wal mujib lil khulud fi nar, kuma me shi ya shiga wuta. Wa man lam yadkhul fi hadha ad-din, wanda bai shiga cikin wanga addini, wani addini, addinin Muhammad ibn Abdul Wahhab ba, wa ya'mal bihi wa yuwali ahlahu wa yu'adi ada'ahu, kai ka so su ka ci wanda ya ci su, wai me shin nan fa huwa indana kafirun billah, mai shi ya kafirce da Allah wal yawmil akhir. Kenan Muhammad ibn Abdul Wahhab ya zama sabon da annabi, ya kawo sabon addini. Kuma wai wajibi ne akan limamin musulmi da musulmai daga gaba ɗaya su yi yaki, su kashe mai shi, su kashe mutane, su kashe kamar yadda ake yi yau ISIS. Filin wuri ISIS kenan, daga nan aka ciro shi. Addurar Saniya fi Addurar Saniya fil Ajwibatin Najdiyya, cikin hanyar 314 muke karanta wannan. To wannan just misali kenan. Sannan sun tabbatar kamar Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya shi ma ba annabi ne, suna ajiye shi matsayin da annabi, bal ka ce ma ya zama kamar Allah. Da shi ne ake gane musulmin ƙwarai mai tauhidi, da shi ne ake gane wanda yake mushriki. Yana cikin littafi As-Saba'iq Az-Zahabiyya na sharhin Aqidatul Wasitiyya, Aqidatul Wasitiyya na Ibn Taymiyyah ne wanga sharhi Saba'iq Az-Zahabiyya na fadilatul Shaykh al-Muhaqqiq al-Allama Abdullah bin Muhammad al-Gunayman. Yana cewa hatta wai mutane sun kafu kan Ibn Taymiyyah, wai hawadan suna cewa wai akwai wani malami yana cewa Muhammad Hamid Al-Fakki, yana cewa da shi da wasu maluma na Misira wa gairuhu min ulama Misr, la nazalu na'rifu wa numayyizu baina ahli at-tauhid was sunna fi mahabbati Ibn Taymiyyah. Wai suna iya, wai ba su gushe ba, suna gane kuma suna bambanta ahalin tauhidi, masu tauhidi, da wayanda yake suna kan sunna da soyayyar Ibn Taymiyyah.
Faman kana yubghiduhu arifna annahu laysa min ahli tauhid. Wai wanda duka ya kasance yana kin Ibnu Taymiyya, sai mu gane cewa mai shi nan ba shi kan tauhidi, ya san ma'ana mai shi kafiri ne, wala min ahli sunna. Wa man kana yuhibbuhu arafna annahu min ahli tauhid was sunna. Wai wanda ke son shi muke gane haka mai shi nan yana cikin mutanen tauhidi da kuma sunna. To wannan ɗaya kenan da ke nuna cewa su ne suke horo a kashe mutane, kamar yadda ISIS yau da ake yi, su ne kowa ya sani suke kafirtar da mutane, kowane musulmi su ne su kafiri ne. Kamar yadda nace kuma hatta akidan su na wurin Allah ma da na kowa daban ne, yanda malamin ya zo ya mislead mutane ya ce wai shi'awa su ne suke da komai su daban, alhali su abun su ne. Kamar yadda ke cikin Aqidatul Wasitiyya, sharhin shi na Ibn Uthaymeen, na Muhammad bin Salih Uthaymeen, shi ya tabbatar dukkan firkan musulmai duka ba a ce musu Ahlus sunna, su wahabiyya su kadai ne Ahlus sunna, hatta maturidiyya, hatta asha'ira, hatta su wane ne duka, dukan su ba sa cikin Ahlus sunna, kowa duka ba dan Ahlus sunna ba ne sai su kawai. To nan ga ya ce kuma shi'awa suna yawan ƙarya, suna abin da ba shi ce akwai shi da sauran sauran. Ina son tabbatar muku Ibnu Taymiyya malamin su yayi ƙarya ga Allah madaukakin sarki, yayi ƙarya ma annabi, yayi ƙarya ma Buhari da Muslim. Yana cewa a cikin risalatu safadiyyan shi, safha na 388, 388 da 389, yana cewa wai ayan ga da yake cikin suratul Zumar da Allah madaukakin sarki yake cewa game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ana awwalul abidin, ya ce wa ana awwalul muslimin, wa ana awwalul muslimin. Ibnu Taymiyyah ya ce wai wannan ayan ga wai ya an rawaito cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa wai ya sauka ne a bakin wai ya sunan shi Annabi Nuhu, wai Annabi Nuhu, wai Annabi Nuhu. Alhali hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari ba wannan ne ke batun ya zo kan shi ba. Annabi Nuhu, wannan ayan ga wa ana awwalul wa umirtu ana akuna awwalul muslimin, wa umirtu ana akuna awwalul muslimin, ba bakin Annabi Nuhu ba ne, kan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi ya sauka. Haka nan kuma hawa yau, ya suna shi Ibnu Taymiyyah hawa yau ya karyatar da hadisai wanda ke ce hadisi manzo Allah ya faɗi ingantacce ne, Ibnu Taymiyyah ya ce karya ne. Misali hadisi man kuntu maula fa za ali maula cikin hadisi sunna ya ce karya ne, alhali kuma gaskiya ne. Hatta cikin da hadisi sahiha Albani ya mai raddi ya ce Ibnu Taymiyyah ya yawaita karyatar da hadisi gabanin shi ya je ya bincike gane ingancin hadisin ko kuma rashin ingancin shi, kamar yadda akwai su da yawa kuma.
Masha Allah.
Su ne makaryata, su ne makaryata, ba shi ba.
Sheikh Muhammad Kabir, mun gode, lokacin ka ya kai. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wato Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah na Kaduna State da kuma Sheikh Muhammad Kabir na Sabon Zango, Accra, Ghana. Su suke debate akan Kibla FM kan topic Abu Talib ba annabi ne kamar yadda Sheikh Muhammad Kabir ya ce da wasu references da ya kawo, ko a'a maganan ba haka ba ne. Amma an na gan kama abin ya yi zafi, kun ji a Sheikh Asadus Sunnah ya zafi cikin maganar shi, Sheikh Muhammad Kabir ya zafi shi ma cikin maganar shi. Ina rokan bayan Allah guda biyun ga mu koma kan topic nan da yake mun ba ku dama ku magana yadda ya kamata, amma a entertain wannan topic nan ya so mutum duniya mu ci amfani, kar mu fita off track. Akan haka Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, duniya ana sauraron ka, a yi magana na mintoci 10. Bismillah.
A Malam Fuad, Allah ya saka wa Malam Kabiru da alheri. Cikin maganganun da ya yanzu ya ce wai ya tabbatar cewa Abu Talib annabi ne. A to wannan maganan cewa ya tabbatar, tabbatarwa ne da ba aya ba hadisi. In kuma in faɗa abu ne yanzu ba aya ba hadisi, to ni ma zan iya yi. Komai kowa ma zai iya. In kuma akwai ayar da Allah ya naɗa shi ya ce annabi ne ko hadisi, to ayar nake buƙata ya kawo min ƙarara. Na biyu, ya ce wai ina wa mutane ainihin wato ƙarya. A Allah ya sani tun da muka fara tattaunawa, tun daga shi Faruk da muka yi awa 6 da shi, babu inda na faɗi wata magana na ce akwai ta a littafi ta tabbata, aka je aka duba aka ga babu haka, bal ma hasali sai dai akasin haka. Saboda haka ni ba zan iya ce maka ba zan iya yin kuskure ba, zan iya yin kuskure, amma dai in ha'inci mutane abin da ban karanta ba a babi na ilimi in ce akwai wannan, in Allah ya yarda Ba zan yi wannan ba da izinin Allah, kuma ka jira ka gani. Abu na gaba shine
Gabanin ka ci gaba, da Allah wanda ke danna keypad kan phone sa kiyaye. Muna samu a tsakanin Malam Kabir da Malam Asadu Sunna. A kiyaye kana ta dannawa so.
Wallahi Wallahi ba.
To masha Allah, in ba kai ba ne to Malam Kabir ayi ƙoƙari a duba ta wurinka. Ya so a samu silence a ji Malam Sheikh Asadus Sunnah. Bismillah.
Sannan abu na gaba da ya magana cewa akwai manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarinsu a ƙur'ani ba tare da ya faɗe su ba. Wannan a cikin suratul An'am, suratul Nisa'i, Allah ya faɗa wa annabi ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa Isa wa Ayyub wa Yunus wa Haruna wa Sulaimana wa atina Dawuda zabura. Sai ya ce wa annabi wa rusulan, akwai wasu manzannin da qad qasasnahum alayka min qablu, wanda mun baka labarin su ka san su, wa'anda su ne wa'annan 25 din. Sai ya ce wa rusulan man lam naqsusum alayk, akwai manzanni ne na annabawa ne na Allah sun rayu a doron ƙasa, shi kanshi Allah bai ba annabin labari ba ballantana ya san su. A wajen imani da manzanni akwai jumlatan akwai tafsilan. Jumlatan a dunkwale Allah yana da adadin annabawan da shi kaɗai san yawan su. Tafsilan kuma shine wanda Qur'ani ya faɗa ɗin nan, wanda su Allah ya faɗa wa annabi. Ayar da ka kawo cikin suratu Gafir ita ce ainihin wato aya ta 77 da 8. Allah ya faɗa ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika, mun aiko manzanni kafin ka, sai ce minhum daga cikin su akwai man qasasna alayka, wanda mun baka labari ka san su, wa minhum man lam naqsusum alayka, akwai manzannin da mun baka labari ba baka san su ba. A maganar da muke a nan, kai ta yaya aka yi abin da annabi bai sani ba kai ka sani? Ɗaya kenan. In ko annabi ya sani ya ce annabi ne, a ina ya faɗa? Idan ko annabi bai faɗa ba, kai ta yaya ka gane cewa annabi ne abin da Allah bai sanar da annabi, kai ta ina ka san shi? Don ba hanyar da za a san gaibu wani annabi ne sai ta hanya guda biyu, Allah ya faɗa ko annabi ya faɗa. To inda Allah ya faɗi ƙarara a Ƙur'ani ya ce Abu Talib annabi ne, shi fa muke nema fa ka kawo a Ƙur'ani. Wannan kenan. Sannan Malam Fuad, na ji maganar da kai, ina so mu mutunta ta, amma a yi haƙuri zan faɗi wannan a gurguje sai in tsallake mu dawo zuwa ga samimin maudu'in da shi muke magana a kan shi. Maganan Abdulwahab da kace ya zo da sabon addini, ai hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya zo da addini haka Qurayshawa suka ce ya zo da sabon addini. Wannan ba wani abu ba ne sabo ga duk mutumin da yake kan hanya ta gaske a ce masa ya zo da sabon addini. Saboda haka ba maganan ɗan Abdulwahab muke yi ba. Sannan abu na gaba, ɗaya daga cikin dalilan da yake tabbatar wa musulmin duniya cewa su suna yin addini ne, ‘yan Shi'a suna wani addini ne na daban. Yanzu kwanan nan a aikin hajjin nan kowa ya gani a lokacin da aka haɗu duk ragowar musulmin duniya suna labbaika Allahumma labbaika, amma ‘yan Shi'a suna labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Yanzu ka haɗa wanda yake kiran labbaika Allahumma labbaika da labbaika ya Hussein, ai bai taɓa yiwa. Wannan shi yake nuna wannan addinin Allah yake, wanda ke kiran labbaika ya Hussein ba addinin da Allah ya ko annabi yake yi ba. Sannan maganar da kake faɗa cewa maganan kisa, ina so duniya ta sani fa, farkon mutumin da aka fara kashewa a musulunci gabaki ɗaya a masallaci aka yi masa ta'addanci shine Sayyidina Umar. Waye ya kashe Sayyidina Umar? Shine Abu Lu'lu'atul Majusi. Wannan Abu Lu'lu'atul Majusi ɗin nan da ya zo ɗakin Allah ya kashe Sayyidina Umar kisan ta'addanci, ba girmama shi kuke yi ba? A cikin malaman ku babu wanda suka masa waƙoƙi na girmama cewa yayi wani irin jihadi a musulunci wanda ba taɓa yi ba. To da haka mu ma maganar ta'addanci ne mu aka farawa a duniya, mu ne ya kamata mu zargi wasu da shi, ba mu ya kamata a ce an zarga da maganan ainihin wato ta'addanci ba. Da haka ni ina so kamar yadda Malam Fuad ya faɗa, wannan kada mu ai dabashin ɗin mutane, mu dawo akan maganar da muke. Topic ɗinmu shine Abu Talib. Shi Malam Kabiru ya ce annabi ne. Yanzu ayar da Allah ya naɗa shi, annabi ya tabbatar da naɗin shi kawai muke nema, Malam Kabiru ya kawo mana ainihin wato a Ƙur'ani. Ayoyin da kai ta kawowa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwata wal kitaba, idan ya sa a cikin zuriyarsu ya ba su annabta da littafi. Imanin nan da annabawa biyu ne, akwai jumlatan akwai tafsilin. Wanda Allah ya faɗa a Ƙur'ani waɗannan su ne guda 25, kuma su annabi ya sani.
Su ne waɗanda Allah ya ce ya ba su labari. Duk wani annabi wanda ba wannan ba, ko ba hadisi ba ne ingantacce ya tabbata ya ce sunan wani annabi ne, duk wanda ya zo ya naɗa wani ya ce wannan annabi ne, wallahi tallahi ya yi ma Allah ƙarya, kuma ya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ainihin wato ƙarya. Saboda haka maganar da nake faɗa, nake ƙara tabbatarwa da mutane ita ce yanzu nake ƙara tabbatarwa da mutane cewa lallai musulmi suna wani addini ne na musulunci da Allah ya aiko annabi da shi, amma ku kuna wani addini ne wanda abin da bai tabbata ba ku tabbatar da shi, wanda ya tabbata kuma ku kore shi, kamar yadda wato a ɗaya daga cikin tattaunawar da aka yi a nan, wato wani yake faɗa cewa wato sayyidina Abubakar da Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce idh yaqulu li sahibihi, ya ce ba shi ba ne, wani Abubakar ta ne, ba sayyidina Abubakar ba ne da musulmin duniya suka ainihin wato sani. Wannan shine abin da muke ainihin wato nema a Qur'ani, muke neman mu samu dalili ainihin wato a kan shi wanda yake tabbatar da abin da ya shafi wannan. Abu na ƙarshe, wallahi ba na so ne in sauka daga maudu'i kamar yadda shi Malam Fuad ya faɗakar akan wannan matsalar. Shine hatta a janibi na abin da ya shafi tafsiri, kamar yadda kake faɗa da yadda ku kuke talakin tafsiri. Yanzu abin da musulmi ba su sani ba, yadda na ce alaƙar ku da Ƙur'ani jirkitawa. Yanzu annabi Yunus bin Matta kowa ya san me ya faru da shi a Ƙur'ani. Shine lokacin da ya zo Allah ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Me kuke cewa? A cewa kuke dalilin da yasa ya samu kan cikin wannan matsalar saboda bai yarda da imamancin Sayyidi Ali ba ne. Daga baya da ya yarda da imamancin Sayyidina Ali, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fastajabna lahu fanajjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minina. Haka kuke mu'amala da Qur'ani, haka kuke fassara shi. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra. Sai ku ce Allah ya ki kafirci. Haka Kummi ya kawo a tafsirin shi, kafirci ya ce shine Abubakar, wal fusuqa ya ce shine Umar, wal isyan ya ce shine Usman. Haka kuke yin tafsiri. Wannan ba jirkita littafin Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Saboda haka ban so mu fita daga maudu'i. Maudu'in mu shine Abu Talib ka ce annabi ne, eh, a ina Allah ya faɗa haka? Bas shikenan ka abin da musulmi ke buƙata. In ba haka ba ne ma gobe in dai irin wannan da Allah ni ma ba sai zo ce annabi ba ne. Ai ba mafi ƙarya a duniya irin wanda zai zo ya naɗa wani annabi bayan Allah subhanahu wa ta'ala bai naɗa shi. Wannan shine dalilin da mu muke da buƙata yanzu a ainihin wato kawo mana, a tabbatar mana da shi a cikin ainihin wato littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka abu na ƙarshe na kamar lokaci yana ainihin wato harara ko lokaci yayi, ayoyin da ya kawo ɗazu da Allah Maɗaukakin sarki ya ce waje alna fi zuriyatihin nubuwata wal kitaba. Ya faɗa ai ba Annabi Ibrahim ba, har annabi Nuhu Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa ya sanya abin da ya shafi annabta a ainihin wato zuriyar wa'annan ainihin wato annabawan gabaki ɗaya. To wa'annan annabawan da ya ce ya sanya annabta a cikin su, ya faɗa maka ko su suwaye su ne, ya juro maka su ga sanan guda wajen ainihin wato 25 a ainihin wato littafin Allah, shine ainihin wato a Ƙur'ani. Da haka mu taƙaita wa kanmu matsaloli da rigingimu da a je a dawo. Eh, yau idan na ce annabi Nuhu annabi ne, da an tambaye ni me dalili, kawai sai in kawo aya in ce gashi Allah ya ce wala qad arsalna nuhan ila qaumihi. Bas shikenan, duk musulmin duniya dole ya gamsu cewa na kawo dalili. Wannan shine. Da haka kafin Annabi Ibrahim Allah ya faɗa ya ce wala qad arsalna nuhan wa Ibrahima waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitaba, sai ya ce fa minhum muhtadin, sai ya ce amma wa kasirun minhum fasiquna. Yace mun sanya a zuri'ar Annabi Ibrahim da annabi Nuhu mun ba su annabta da littafi, sai ya ce fa minhum muhtadin wa kasirun minhum fasiquna. Sannan wannan annabtar da ya gama ne a cikin suratul Ankabuta haka ya ce wa habna lahu ishaqa wa Yaquba waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwata wal kitaba wa atainahu ajrahum fid dunya wa innahum fil akhirati lamina salihin. Wa in tan annabawan da ya lissafo in banda annabi Nuhu, shi yasa ya ce wa nuhan hadaina min qablu, sai ya ce wa min zurriyyatihi, daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim wanda aka ba su annabta shine sai ya lissafo su. Da haka yanzu aya muke nema karara inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da naɗin, ya ce ga inda ya ce Abu Talib annabi ne, kamar yadda ya tabbatar da Annabcin Annabi Ibrahim da dukkan ragowar annabawa da Qur'ani ya tabbatar. In ba haka ba ko lallai Malam Kabiru ya zo da karatun da hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai san shi ba. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Na'am.
Masha Allah, mun gode Sheikh Asadus Sunnah. Kuna sauraron mu akan Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Wato yanzu both parties kun yi magana, wa kun yi 30 minutes, 30 minutes, ko kuma magana kuma 10 10. Yanzu the next 10 nan, Sheikh Muhammad Kabir da Sheikh Asadus Sunnah, za mu bar ku engage each other in a series of questions. Sheikh Muhammad Kabir, za ka doki wato 10 minutes nan. Cikin wannan 10 minutes nan ka mika mishi tambayoyi masu lafiya, masu kyau, guda guda biyar. Ya so mun ba shi 10 minutes, shi kuma ya yi bayani bisa kan wannan tambayoyin nan. In shi kuma ya kare, shi kuma an ba shi wannan ya mika maka tambayoyi guda guda biyar, ka kuma ka doki 10 minutes nan ka yi bayani kan wannan tambayoyin nan ɗaya bayan ɗaya. Ina so a yi wannan. Bayan kun kare wannan, yadda za ku amsa tambayoyin, mun ba ku extra 10 10 minutes ku wato cross examine yadda kuka ba da bayani a tambayoyin da za a kuka yi ma junanku. Shi yasa yadda za mu tafiyar da shi kenan yanzu da 10 minutes nan, ko ta yaya ne a yi ƙoƙari a mika tambayoyi guda biyar. Ya so Sheikh Asadus Sunnah, ka kuma ka rubuta su ɗaya bayan ɗaya, duniya kuma su shaida. In ya gama, za ba kai kuma mintoci 10, kai kuma ka yi bayani a kan tambayoyi guda guda biyar. Shi kuma in ka kare haka, ka kuma ka mika mishi tambayoyi guda guda biyar cikin mintoci 10. A ba shi kuma mintoci 10 ya yi bayani kan wannan tambayoyin. In kun cross examine, mun buɗe phone lines, ya so mu doki wasu calls kuma kadan, mutan duniya kuma su kawo nasu tambayoyi. Sheikh Muhammad Kabir, 10 minutes ka ya suma yanzu na, bismillah.
To alhamdulillah, na gode Mr. Fuad. Da farko dai kamin ba da tambayoyi na, ya kamata in clarify wani abu kuma. Malam ya ce na cewa Muhammad bin Abdul Wahab ya zo da sabon addini. A'a, ba mu muka ce ba. Ban ce ba, ba ni na ce, na karanto ne daga cikin littafi wanda malumman salafiyya ne suka rubuta shi, Ad-Durar Saniya fil Ajwibatin Najdiyya. Suka ce Muhammad bin Abdul Wahab ya kawo sabon addini, wanda ya yi imani da shi ya kuɓuta, wanda bai yi imani da shi ba ya kamata a kashe shi. Ya ba ni na faɗi wannan zancen ba, cikin Durar Saniya ne, cikin mujallabi na farko, safaha na 314 suka faɗi wannan. Sannan kuma na biyu, malam da kanshi ya tabbatar muna da cewa a cikin Alkur'ani, kamar yadda yake jumlatan da tafsilan batun annabawa, Allah ya ambaci 25, sannan kuma wasu kuma ya ce ya gaya mai jumlatan ga suna akwai su, amma bai ambaci su ba. Sai ka ban ga dalilin malam ya ta tambayan cewa a kawo inda ayan Allah Qur'ani ya ce gashi nan sunan Abu Talib gashi nan cikin Alkur'ani ba. Kuma wannan gaskiya ce falasi ne, mugalata kenan. Saboda me in ka ce a kawo sunan Abu Talib a cikin Alkur'ani karara, sai ce maka yanda muke yin sallah jerin ga kai ma ka kawo mana shi a cikin Alkur'ani, kawo ko wannan baka iya ka kawo. A fara a yi ikama, inda fara a ce a yi kaza, a yi ikama, a tsaya a cikin ikama a ce kaza da kaza da kaza, a yi sallah kaza, a yi rukuyi kaza, a tashi irin kaza, yanda za a yi duka. Malam ba ta gwada mana shi a cikin Alkur'ani. To kuma mu duka mun san cewa ba Alkur'ani kawai ne ake yin hujja da shi a cikin addinin Musulunci ba. Ko yake da farko malam ya ce wai mu Qur'ani da kuma maganganu a imma ne muke yin amfani da shi, alhali wurin musulmai duka Qur'ani ne da sunna kawai. A an ce ko wannan ma misleading ne, saboda wurin maluma Ahlus sunna duka in ka shiga wurin usul fiqhin su, su ma sun nuna maka Alkur'ani ne da sunnan manzon Allah da kuma kiyas, sannan kuma da ya sunan shi, ijma'un malum. Yasa cewa a kawo cikin Alkur'ani kawai, wannan wani mugalata ne ake bai da asali. To sa'an nan kuma yasa zance game da cewa mu ce mu kawo abu suna Abu Talib a cikin Alkur'ani, wannan bai taso ba, wannan zance ne bai kamata malami yana yin irin wannan ba. To sannan kuma zance kuma da yake zan yi, ya ce wai Farkon wanda aka kashe a cikin addinin musulunci cikin masallaci shine Umar bin Khattab, farko wanda aka kashe a cikin addini karara. To wannan dai malam shi dai la'alla ne yake da cikin masallaci, amma Umar bin Khattab ba shine farko wanda aka kashe a cikin musulunci ba. Akwai mutane da yawa da yake an kashe su a cikin musulunci. To alhamdulillah, wannan zance dai kuma ya je gefe, wannan bai da asali cikin wannan bahasi da yake muna yi. Sannan in tafi tambayan da ni ko da yake ba ni ya kamata ce zan yi tambaya ba, tunda ni ke da dawa, ni ne amin tambaya in kuma ba da amsoshi kamar yadda kuma ni ke bayarwa insha Allah. To amma Mr. Fuad, kamin la'alla na samu wani tambaya guda in ba malam. Amma kamin in ba da wannan tambayar nan, ina son tabbatar abubuwan da na faɗi game da wasu ayoyin nan cewa gashi na haka Allah yake, haka Allah ya haka Allah ke nufi da ayoyin, don a gane cewa ba ni ne kawai magana na haka ne nake ni na fahimce shi ba. A'a, na farko game da cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa da Allah ya ce nan da nake ismu fa'il, ba ina nufi batun nahu zan yi ba, batun nahu nake ba, amfani ismu fa'il nake nufi cewa yana aiki fil mudarin shi kenan. Kullum kullum Allah zai ta sanya halifa a ban kaza, ko yau ga akwai halifan Allah a ban kaza. Abinda nan nake nufi ciki kenan, ba ina son gwada ma wani nahu ko wani abu ba ne, wannan duka secondary matters ne. Yasa wannan batun Allah zai ta sanya halifa kowane lokaci a ban kasan nan, malumman musulunci duka yawanci sun yi zance game da shi, sun tabbata sun fahimci wannan ayan nan cewa gaskiya Allah madaukakin sarki abin da yake nufi da shi kenan, cewa khilafancin Allah ne Allah zai ta sanyawa a ban kasa. Na farko bari in karanta shi a cikin tafsirin Shahrastani wanda ake kira Mafatihul Asrar wa Masabihul Abrar. Yana cewa game da halifancin Allah madaukakin sarki cewa shine Allah ke nufi da shi a cikin ayan nan ni jalil fil ardi khalifa. Yana cewa cikin mujalladi na farko safa na 256 yana cewa wai wa sirrun akhar أن الخلافة عن الله تعالى في الأرض ابتدأت من آدم عليه السلام ولم تنقطع ولا تنقطع إلى يوم القيامة، وما خلق الله تعالى مضلا إلا ونصب بإزائه هاديا، ولا قيد شيطانا إلا وأنهد بإزائه مرشدا وسلطانا، فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. Kawo aya. To wannan yana nuna cewa wannan zance da Allah ya faɗi ayan ne yana nuna cewa khilafancin Allah zai tabbata ne a ban kasa har ƙarshen zamani. Wannan malamin Bashafi'i ne, ko da yake wasu sun tuhumance shi da shi an ci, ko da yake wannan maganar su ƙarya ne. Wannan malamin ba shi'a ba kuma bai iya zama shi'a. Sannan hawaye kuma in ka zo cikin tafsir Ibn Kathir, shi ma yayi wani zance makamancin haka nan da ke nuna kusan ka ce ya sunan shi khilafancin Allah zai ta tafiya ne har ƙarshen zamani. To ya ce kala Ibn Jarir fa kana tawil al-aya ala hadha inni ja'al fil ardi khalifa mata yakhlufuni fil hukm bil adl bayna khalqi. Kenan wa Ibn Jarir at-Tabari kenan ya tabbatar wannan ayan ga khilafancin ne khilafancin Allah ne, Allah ne za a maye ma, ba kamar yadda a ce wani malami ya ce khilafa ma'ana za a maye ma aljanai da sauransu. Na'am, ra'ayin maluma ne daban-daban, amma ra'ayin da mu muka doki cikin wankan da wasu maluma suka sai akai shine khilafancin Allah, Allah ne za a maye ma a cikin halitta. Idan wanda zai tsaya a matsayin Allah a cikin halitta, menene ma'ana matsayin Allah? Shine ɗaya ɗaya ba zallan shiryar da mutane. Na'am, daga cikin aikin shi ne shiryar da mutane, sai ta ne da shi ma ya zama ba annabi, daga cikin aikin annabi ne ya shiryar da mutane. Amma wanda ya zama khalifan Allah na aikin shi ya fi ƙarfin zallan shiryar da mutane, yana yin wani aiki kuma shine ne Allah bai yin wani abu duniyan ga shi ta kanshi, shi ne zai zama sababin da Allah ke yin komai ta kanshi a cikin wannan duniyan ga. Sai ta wai ya ci gaba yake cewa wa inna zalika al-khalifa huwa Adam wa man qama maqamahu fi ta'ati Allah wal hukm bil adl baina khalqihi. Wai wannan khalifan ga shine Adam da wanda ya zo a bayansa, wanda ya saya matsayin annabi Adam da kuma cikin bin Allah da ya tabbatar da hukunci da adalci a ban kasa. To wannan yana daga cikin dalilanmu. Wani kuma ce wal khalifatu al-fi'liya min qawlik khalafa. Yana gwada ma'anan khalifa, khalafa fulan fulanan fi hadha al-amr idza kama maqamahu fihi ba'dahu. To wannan yana gwada ma'anar khalifa ne kenan. Halifancin nan da aka zo Allah ke batun shi nan, halifancin Allah ne a ban kasa ne shi ke yi. To wannan ɗaya kuma kenan. An a wani wuri kuma Ibn Kasir ya yi zance a wurin wannan aya ɗaya ɗaya kuma, inda ya kawo yake cewa yake quote maganan Kurtubi, yana quote maganan Kurtubi. Kurtubi na tabbatar da cewa wannan khilafan ga da Allah ke nufi shine ɗaya ɗaya imama, shine imamanci, kamar yadda Allah ya yi da sunan Annabi Ibrahim, wa min zuriyati qala la yanalu ahadi inni ja'iluka lin-nasi imaman, qala wa min zuriyati qala la yanalu ahadi az-zalimin. To wannan imamanci Annabi Ibrahim ga imamanci ne ba zallan annabta ba, saboda Annabi Ibrahim alaihi salam ba annabi ne gabanin Allah ya bashi matsayin annabta, matsayin imamanci. Saboda wannan lokaci Allah ya ce ya jarabce shi da me abubuwa da yawa. Wa bi sala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. To wayannan jarabtan ga maluma hatta Ibn Kathir ya kawo daga cikin abubuwan da Allah ya jarabce shi da shi shine yanka dan shi Isma'il da sauran sauran abubuwa da yawa. To wannan lokaci kuma Annabi Ibrahim alaihi salam
Sauran 2 minutes ba, sauran mintoci 2, Sheikh Muhammad Kabir, 2 minutes.
Ba annabi ne mursali gabanin Allah ya aiko shi, gabanin Allah ya ce ya mai wannan ibtila'in nan. Bayan ya mai ibtila'in kuma sai zan sanya ka imam. Sai da bai yiwa a ce imamin ga shine ba annabi, ana nufi ba annabi saboda ne Annabi Ibrahim ba annabi ne, mursali ne. Sai sa wanga imamin ga wani matsayi ne daban kuma. Ibn Kasir shi ma ya tabbatar, ya ko maganan Kurtubi ya tabbatar cewa wannan imamanci, khilafancin ga imamanci ne ɗaya ɗaya. To amma dan tambayan da zan yi ma malam, in shi ma ya iya dai ya samo muna ya sunan shi, in ana batun a ce musulunci komai a kawo a cikin Alkur'ani, ina son malam ya gwada mini cikin Alkur'ani mai girma ko kuma ya sunan shi wani hadisi, ya kawo mana ɗaya wani wuri da Allah madaukakin sarki ya ce ko kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya ce halifofin shi guda guda huɗu ne, kuma su ne Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu. Ya kawo muna a cikin Qur'ani ko kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da ya ce halifofin manzo Allah su ne guda huɗu, kuma su ne Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu. To wannan shine tambayan da ni nake da shi da zan mai, saboda ban ga wani abin da muka faɗi tare da shi da zan mai tambaya, don ni ne mai da'awa a nan ga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Masha Allah, Sheikh Muhammad Kabir, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuna sauraron mu akan Kibla FM, suna na Fuad Umar. To a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, muna son ka kuma ka doki mintoci 10 ka yi magana, sannan kuma ka ba Sheikh Muhammad Kabir bayani a kan tambayoyin da ya mika maka. Sa'an nan kuma ka gama ka kuma za ka mishi tambayoyi guda guda biyar, mu ba shi mintoci 10, shi kuma ya mika muna bayani mu ci amfani. Akan haka, Sheikh Asadus Sunnah, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Kabiru ya yi ta ƙoƙari ya zumbuli. Abin da muke faɗa fa, har a gurinsu, rukunnan imaninsu guda biyar akwai at-tauhidu, al'adlu, akwai annubuwa, annabta tana daga ciki. Wannan yana ciki. Da haka abin da muke faɗa kullum, duk abin da yake usuluddin ne, to dole Alƙur'ani ya faɗe shi, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayanin sa usulul shari'a. Dan haka a ina ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya yi isharan Abu Talib a matsayin annabi a Qur'ani, sannan kuma shi annabi ya bayanin shi? Babu a Qur'ani, babu hadisi. Kai kanka ka tabbatar da wannan tun a program ɗin da kai a baya, ka tabbatar babu a Qur'ani, babu a hadisi. Sabon da yake da ban mamaki, abin da babu a Qur'ani, babu a hadisi, ko mutum ya jajibo ya riƙe a matsayin ainihin wato addini, wannan abin yana da ban mamaki ƙwarar gasken gaske. Saboda haka kasancewar imani da annabawan Allah ɗaya ne daga cikin rukunnan imani, in babu shi babu imani. To dole yayin da za a ce wani annabi ne, in baka yarda da shi ba, ba musulmi ba ne kai yawa. To dole kuma wannan yana buƙatar nasi a tabbatar da shi. Yanzu Annabi Nuhu shi Allah ya fara aikowa, amma da mutanen Annabi Nuhu suka ƙaryata shi, Allah ya ce kazzabat qaumu Nuhin al-mursalina. Mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzannin Allah gabaki ɗaya. Saboda me? Tunda suka ƙaryata shi, da Allah zai ci gaba da ko aiko kowane annabi suna da rai sai sun ƙaryata shi.
Dan haka akwai bambanci. Sallah akwai ta a Qur'ani, amma annabi yayi bayanin ta. A ina sunan Abu Talib yake a Qur'ani? Ballantana annabi yayi bayanin shi a hadisi cewa annabi ne. Ko kuwa hadisi a ina annabi ya ce annabi ne? Akwai? Babu. Ka yadda cewa babu a Qur'ani, babu a hadisi. Inda a ce kun san ya kamata, ta yaya abin da babu a Qur'ani babu a hadisi zaka jajibo wa mutane kuma ka ce wannan shine addinin da za a bauta ma Allah subhanahu wata'ala da shi? Sannan maganan inni ja'iluka fil ard, inni ja'ilun fil ard khalifa da ka kawo, na ka kawo maganan ayoyi da dama da suka tabbatar da yayin da ya zamanta wannan ja'ilun din ismu fa'il ne ya amalu amala fi'ilihi. Yanzu shugaban ƙasar Najeriya wa ya ɗora shi a mulki? Ba Allah subhanahu wa ta'ala ba ne ya ɗora shi? Nan gaba zai tafi, wani zai zo, shine khalifa ɗin. Masallacin da nake kai zan tafi, nan gaba wani zai zo ya tsaya position ɗin. Yanzu ba wannan da Barack Obama ne shugaban ƙasar America, zai tafi, ya tafi wani ya zo. Shine Allah yake ta sanyawa, shine a Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ta maimaita wa'annan ayoyin, yana cewa wato amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Da ya ce tun inni ja'ilun, gashi nan ya ce wa yaj'alukum khulafa al-ard. A ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Saboda haka wannan ainihin wato shine abin da ake magana a kansa. Sannan maganar da ka faɗa, ka kawo wannan tafsirin da ka karanta, wannan tafsiri naku ne, ko ya shafa, ku ji da ainihin wato kayanku. Sannan maganar da ka kawo cewa inni ja'iluka linnasi imaman, ayar da take cikin suratul baqara da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan Annabi Ibrahim. Qur'ani sashen shi yana ainihin wato fassara sashi. Yayin da Allah madaukakin sarki ya faɗa a nan ya ce wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imaman qala wa min zurriyyati qala la yanalu ahad adh-dhalimin. Ai ya faɗa maka cewa menene kuma ainihin wato imam ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ainihin wato Annabi Ibrahim. Ya faɗa maka a wani gurin. A cikin suratul Nahali ya ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Dama mun faɗa a darasin da ya gabata, mun ce ɗaya daga cikin ma'anan imam da take zuwa a Qur'ani shine akwai almutaqaddimu fil khairi almuqtada bihi, wanda ya gabatu wajen aikin alheri wanda kowa yake koyi da shi. Da haka wannan inni ja'iluka lin-nasi imaman, na sanya ka ka gabaci akan aikin alheri kuma za a yi koyi da kai. Shi yasa Allah da ya lissafo can annabawan a suratul an'am sai ya ce ulaika alladhina hadahumullahu fa bihudahu muqtadi. Shine Allah ya faɗa a nan ya ce inna Ibrahima kana ummatan, Annabi Ibrahim umma ne, shine kuduwa ne, shi jagora ne, shi abun koyi ne. Sannan maganar da ya tambaya a Malam Fuad cewa yana so a kawo masa kalifofi guda 12 da sunayensu ko a hadisi. Ba maganan kalifofi muke ba, magana muke yi ne ta Abu Talib annabi ne ko shi ba annabi ba ne. In yana so mu dawo mu maganan kalifofi sai mu zo mu, amma wanda suka saurari program ɗinmu da faru an ji na faɗi sunayen khalifofi wanda suka yi khalifanci bayan annabi ya wuce, mutum 12 da ya nuni a hadisi cewa ba za su gushe ba in dai su suke khalifanci addinin musulunci yana da ƙarfi. Ya koma ya saurari program ɗinmu na baya. Abin da ka ce yanzu a yi shine tambaya ka ce a yi, ni kuma tambayar zan masa ɗaiɗai guda biyar kuma duka tana da alaƙa da maudu'in mu. Na farko, ina so Malam Faruk ya man ta'arifi na farko, ya faɗi me annabi a yare na larabci da istilahi na malaman shari'ar musulunci. Wannan shine abu na ɗaya. Na biyu, ina so Malam Kabiru ya faɗa min menene khasa'isu abin da annabawa suka keɓanta da shi suka bambanta da sauran mutane. Biyu kenan. Na uku, dalilin mu na cewa Abu Talib bai ma musulunta ba ballantana ya zama annabi. Tambayar sa nake cikin a'immatul ithna ashariya tun daga Ali bin Abi Talib Allah ya kare shi da yadda har zuwa al-Imam Mahdi al-Muntazar na 12, wane ne daga cikin wa'annan ya haifi ɗa ya sa masa suna Abu Talib? Sannan tambaya ta ainihin wato huɗu wacce take da alaƙa da wannan maudu'in, idan shi annabi ne a cikin ku, hadisai nawa ya ruwaito a cikin littattafan shi a matsayin shi na annabi ya faɗa da bakinsa? Sannan tambaya ta biyar shine ta Tunda ka faɗa ka ce wai kana mamaki na yadda akwai a imani tafsilan, akwai jumlatan. To ba yadda za a yi shine, shin abin da Allah bai faɗawa annabi ba, kai ta ina ka san shi? Wannan shine tambayar da ni nake da shi. Na tsaya nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kuna sauraron mu akan Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Muhammad Kabir, ka doki 10 minutes, mintoci 10, ka yi bayani a kan tambayoyin da Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ya mika maka. Bismillah.
Yawa, na ji, ok, insha Allah, na kuma rubuta su. Na farko batun wai ma'anan annabi, ko ba haka ba? To, ma'anan annabi yana nan a lugga da kuma istilahi. Ya sunan shi, daga cikin ma'anonin shi na lugga shine wai ya fito daga naba'a, naba'u, annaba'u shine bi ma'ana labari wanda yake mai fa'ida, mai amfani, labari wanda yake mai amfani. To, sai da wanda ya kasance ba annabi, wanda ake ce ma ba annabi, annabiyu, suna nufi bi ma'ana wanda yake kamar yadda yake cikin istilahin maluma, ko da yake a wannan wuri kuma ana da saɓani da yawa a kai sosai. Wane ne ba annabi, wa ake nufi da shi annabiyu? An ce nabiyu ba ma'ana na luga ba. To wasu sun doki ma'anar luga sai suka ce shi ne wanda yake yana riƙe da wani labari, wanda yake an bashi wani labari, bi ma'ana wanda yake Allah ya bashi wani labari ya isar zuwa ga mutane. To wasu kuma suna da saɓani ra'ayi akan wannan. Shine wasu suna cewa wai wanda ya zamo nabiyu ai shine wanda yake yana riƙe, an bashi sabon ya sunan shi, wanda aka bashi littafi, ba shi lalle lalle yana da ya sunan shi, labari da yake zai ba mutane ba. Amma shi suka ce wai rasulu ne dai, rasulu ne wanda yake yana iya yana riƙe da labari, wannan shi yana isar zuwa ga mutane. Wannan ra'ayin waɗansu ne. Wasu suka ce a'a, bil aks, nabiyu shine wanda yake yana riƙe da labari, yana isar da, yana riƙe da labari, yana aiki da shi, amma ba dole dole ne ya kasance yana isar da shi zuwa ga mutane ba. Amma rasulu shine wanda yake ana ba shi littafi sabo, yana da nashi shari'a, amma nabiyu ne da shari'a, nabiyu yana aiki ne da shari'an rasulu. To shi rasulu ne ke da shari'a sabo wanda yake yana isar da shi kuma zuwa ga mutane. Akan wannan ne wasu suke cewa wai nabiyu za ka tadda cewa wasu annabawa an aiko su ne zuwa ga wasu mutane kaɗan kawai, wasu ma a'a, su kansu da kansu ne kawai suke ya sunan shi, suke tafiyar da sha'anin su kansu su kawai. Sai dai in mutane, kamar yadda yake cikin littafin tafsirin Ibn Ashur, ya ce wai annabawa su ne waɗanda suke ya sunan su, su ne waɗanda suke suna zuwa ga mutane, suna riƙe da labari, amma sunan suna aiki ne da abin da suke riƙe da shi na littafin wani, na shari'an wani rasulu da yake ya wuce. Suna aiki da shi, amma ba su kira mutane, suna aiki da shi ne suna nuna ma mutane yadda yake mutane suka ganya musu shi su bi su. Amma manzo wanda yake rasulu shine wanda yake ana ba shi kuma ana horon shi da fita da zai kira mutane. To wannan dai saɓani ne da yake maluma suna da shi tsakanin su, kowa kuma da irin nashi dalilin da yake yana ajiyewa. To banda wannan, wai hasa'isun annabawa, wannan hasa'isun annabawa, to ban sani ba ko me yake nufi da shi. Na ji dai da shi dai yana kiran wani wai kowane ba annabi yana da hususiya kamar guda guda takwas, wasu abubuwa, alwahayu, salamatu, wane ne wane. Wannan dai ban san ba ko cikin Qur'ani ina za a samu wannan Allah ke nuna cewa kowane ba annabi yana da hasa'isu kaza da kaza da kaza. Wannan in shi ya kawo mana mu gani ko akwai shi cikin Alkur'ani, ko dai ma anzalallahu biha min sultanin ne, ko faɗin wasu malumma ne, ijtihadin wasu malumma ne suka ce annabawa suna da hasa'is, hasa'is ba annabi shine ya zama mai kaza, ya zama mai kaza, ya zama mai kaza. Kuma na dalilin da ke gwada cewa kowane ba annabi ya samu wannan khususiyyar nan, wannan kuma wa zai ya kawo mana wannan? Bismillah, muna jiran wannan. Sannan yana batun wai a wani wuri ne a imma isna ashara na a'immatu ahlul baiti suka sa ma 'ya'yansu suna Abu Talib. To wannan dai gaskiya ni ban yi binciken wannan ba, sai sa ban sani ba ko akwai ɗaya daga cikin a'imma wanda yake ya sa ma ɗan shi suna Abu Talib. Amma mukaddara sun sa ko ba su sa ba, menene amfanin wannan? Wani alaka yake da shi da sunan da muke discuss? A sa ma wani suna, misali a sa ma wani suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wani alaka yake da shi? Wani mushkila ne in an samu wani suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi? Wani falala ne ke cikin wannan ana samu wani Muhammadu ya zo mutumin banza? Gashi gashi nan dai da abubuwa da yawa. To mu fita kan wannan kuma mu koma na huɗu, wai in Abu Talib ba annabi ne, hadisi nawa ne ya rawaito? To sai tambaye malam, wai annabawan da an ambace su cikin Alkur'ani Allah ya kawo su nan, hadisin su nawa ya gani, ko littattafan su guda guda nawa ne ya gani? Ita dole dole ya Abu Talib ya kasance ba annabi, dole dole ne ya kasance yana da ya sunan shi, ya kasance yana da wani hadisi da yake ya rawaito, ko a gan wani littafin shi da yake Allah ya bashi, ko kuma a wani abu da yake yayi aiki da shi. Dole ne haka. Na ne wannan kuma ya zo da gani cewa mun ke kasance ba annabi, dole ya kamata a ga wani hadisin shi ko wani abu da yake Allah ya bashi. Ina ne wannan kuma ya zo? Sannan kuma wannan muka san Abu Talib ba annabi ne, alhali annabi bai sani ba. Waye na ka san kamar annabi bai san kamar Abu Talib ba annabi ne ba? Wannan kuma jawabin nakdi kenan, shine waye ce maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi bai san Abu Talib ba annabi ne ba, ko wasiyin ba annabi ne ba? Baka da wannan dalilin cewa bai san kamar Abu Talib ba annabi ne ko kuma wasiyin ba annabi ne ba. Bal mu in ce maka wannan mun same shi ne daga kuma zattuttukan a'immatu Ahlul Bait, inda suka nuna wurare da yawa. A wasu wurare ana tabbatar da cewa mumini ne da yake ya mumini ne da irin ana batun shi ya musulunta ko kuma bai musulunta ba. Amma ba batun ya musulunta ko bai musulunta ba. Bal ni na doko maka abin da na karanta a cikin na, sorry.
Assalamu alaikum.
Allamatul Amini. Yes, sorry.
Na'am, mun samu, na'am.
Da na Allamatul Amini ya nuna cewa ya sunan shi, an tambaye Imam Ali wane ne ƙarshen wasiyi. Wasiyi kuma kamar yadda na gaya muku yana ya zama ba annabi, yana ya zama khalifan ba annabi. Sai ya ce ubansa Abu Talib shine wannan ƙarshen wasiyi gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Da wannan kuma Imam Ali kuma annabi ya ce shine birnin ilimi, Ali ne ƙofa yasa abin da Ali ya sani manzo Allah ne ya sanar da shi, shi ta manzo Allah ya sani da wannan zance insha Allah. Nagode.
Masha Allah, mun gode Sheikh Muhammad Kabir, Allah ya saka da alkhairi. Bismillah Sheikh Asadus Sunnah, a doki mintoci 10 a yi magana a ba da bayani bisa kan yanda Sheikh Muhammad Kabir ya ba da wato tambayoyi. Ya aji shi daidai ne, bai aji shi daidai ba mu ji naka a cikin mintoci 10 da. Sa'annan kuma in ka gama mun switch mu buɗe phone line mu ji kuma listeners mu su shigo ciki. Bismillah Sheikh Asadus Sunnah.
A Malam Fuad, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma wannan gidan rediyo da alheri, da ku da kuke ta ɗawainiya da kai komowa don ƙoƙarin tabbatar da abin da yake na daidai ne da kuma ruguje abin da yake ba na daidai ba ne. Na tambaye shi ya faɗa mana, domin ni kaga tambayoyin da ka bayar guda biyar kai tsaye na tafi zuwa ga tambayoyin. Me annabi a yare na Larabci da kuma istilahi na malaman addini? Alhamdulillah, kowa ya ji irin abin da ya faɗa. Amma cikin abin da ya ban mamaki wanda ya kawo na ta'arifi a matsayin annabi, wanda shine abu ma mafi rauni cikin ta'arifin da malamai suka yi, cewa wai annabi shine wanda aka yi masa wahayi sannan ba umarci shi ya faɗa ma kowa ba. Wannan bai ma yiwuwa gaskiya. Wannan ita ce ta'arifi mafi rauni ma, domin ba annabi ba, malami yanzu idan yana ya samu ilimi ya ɓoye ya faɗa ma kowa, sai in ka je lahira sai Allah ya kama shi, ballantana annabi. Shi yasa Allah ta'ala yake wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, a lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari da wanda ya ba su ilimin littafi, ya ce la tubayyinunnahu lin-nasi, lalle za su wa mutane bayani, wala taktumunahu, ba za su ainihin wato ɓoye su ba. Fa nabaduhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalilan fa bi'sa ma yashtaru. Da haka bai ma ainihin wato yiwa. Da haka Allah ya ba mutane hankali, in kayi ta'arifin annabin nan sun ji, in ma baka iya ba mutane sun ainihin wato ji. Abu na biyu da ya magana, hadisan annabawa da ya magana, ya ce tare da Ya tabbata a cikin Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci sunayensu, amma ina hadisansu suke? To abin da muke tabbato, mu muna tabbatar da abin da Allah ya tabbatar ne, ko suna da hadisai ko ba su da shi, tunda Allah ya tabbatar a Qur'ani annabawa ne sun tabbata. Dan yau baka isa ka ce Annabi Ibrahim dan bai da hadisi ba, ba annabi ba ne, kafiri ne. Duk wanda ya musanta wannan to ya musanta abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Sannan na biyu, ko da suna da hadisai ma muƙaddara turo annabi, dukkan wani saƙo da Allah ya aiko shi da shi, wannan saƙon ya tashi ainihin wato aiki. To su kuma a wannan zamani annabawa guda biyu aka yi, ga annabi Abu Talib kuma ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma kuma al-Imam Ja'far Sadiq yana da hadisai a cikin ainihin wato Usulul Kafi wanda suka kai 9219, amma shi ɗaya daga cikin annabawan da Allah ya turo a wannan zamanin, amma bai da magana ko ɗaya da zaka iya tabbatarwa da duniya ita a matsayin dalilin da za a yi ainihin wato addini da ita. Sannan na uku ko na huɗu, ya ce wai ta wace hanya na san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai san cewa Abu Talib annabi ba ne? Wannan tambaya ce da take da ban mamaki ƙwaran gasken gaske. Saboda annabawan da Allah ya ba annabi labari a Qur'ani ga sunan ya faɗe su guda 25, bai ɓoyewa mutane ba. Kuma Allah ya faɗa mana, ya ce mana ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan ɗan saƙon, sai ce ballig, ka isar. Duk da ku ƴan shi'a kuna cewa ballig fi aliyin ko ballig ma unzila ilayka min rabbika fi aliyin, ka isar da abin da aka saukar maka daga wajen Ubangijinka akan matsalar Sayyidi Ali, cewa shine shugaba bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Da haka wannan ma din tana daga cikin mubahamatu da ya ce ballig ma, duk ya faɗa mana meye ma din, sai ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, alqur'ani da sunna Allah ya saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A Qur'ani baka isa ka kawo ba inda Allah ya ce annabi ne. A hadisi ingantacce tabbatacce babu inda annabi ya nassanta ya ce annabi ne na Allah. Kai ma ka faɗa a baya, ka ce ba za a samu wannan ƙarara ba. To tambayar da nake yi a nan gurin, idan ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai faɗa ba, ko dai ya zamanto bai faɗa ba ne dan Allah subhanahu wa ta'ala bai faɗa masa ba, shi yasa bai faɗa ba, dan ya ce walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil la akadna minhu bil yamin. Saboda Allah bai ce ya faɗa ba, bai sanar da shi ba, shi yasa bai faɗa ba. Idan ko kai a taka yanzu abin da kake so ka nuna wa duniya, in ko annabi yana sanar cewa annabi Abu Talib ne ya ƙi faɗa, to fa abin da Allah ya turo shi da saƙo fa ya fa ɓoye fa, ya ƙi faɗawa mutane na duniya, wanda na san wasu da dama daga cikin ku ‘yan shi'a suna ma annabi wannan tuhumar cewa ya ɓoye saƙon, an ce ya isar cewa Ali shine shugaba bayansa, ya ƙi ainihin wato isarwa. Sannan maganar da ya faɗa na kusa da ƙarshe ko na ƙarshe, maganar da ya faɗa cewa ka sa isu da na kawo na annabawa, na ce na farko wahayi, ai wannan abu ne sananne, ko ban kawo aya ba, babu yadda za a yi mutum ya zama annabi daga gurin Allah in bai samu wahayi ba. Sannan magana ta biyu da ya faɗa, ya ce a maganan isma, a imamai ma kuka ce ma'asume ne, ballantana ma annabawa. Eh? Ko yanzu zaka ce ayoyin da Allah ya nuna cewa annabawa ma'asume ne a Qur'ani baka san ayoyin ba? Wannan bai buƙata, in kana buƙatar kuma in janyo, duka zan iya janyowa. Wannan abu ne ainihin wato mai sauƙi. Allah ya faɗa wa annabi ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Abu na uku na kususiyar annabawa da na faɗa, na ce tanamu a'yunuhum wa la tanamu qalbuhum. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira, annabi ya faɗa yake cewa qultu ya rasulullahi tanamu qabla an tutara, qala, sai ce tanamu aini wa la tanamu qalbi. Sannan haka ya sake faɗa hadisin Abu Huraira ya ce tanamu aini wala tanamu qalbi. Sannan abin da ke nuna cewa annabawa idan su ne ke bacci, zuciyar ba ta yin bacci. Annabi Ibrahim ya yi mafarki, ya ce a cikin suratu Safat, ya ce wa ɗanshi Ismail, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka, na yi mafarki an ce in zabba haka, ya kake ganin za a yi?
Qala, sai ce, ya abati fa'al ma tu'mar, baba ka aikata abin da aka umurce ka da shi. Wannan ya nuna cewa abin da ya gani a cikin baccin daidai yake da abin da ya gani a farke. Kai yanzu ba yadda za a yi babanka kawai mafarki gari ya waye ya ce, ya bunayya, na yi mafarkin an ce in zabba haka, ya kake ganin za a yi? Kai ma ka san ba za ka yarda da wannan ba, saboda abin da mahaifinka ya gani a cikin bacci ba shi da ainihin wato tabbas. Na uku ko na huɗu da ya ce in faɗi dalili shine ana ba annabawa zaɓi idan kafin su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a ina za su ainihin wato mutu. Wannan yana daga ainihin wato cikin wato khasa'is na annabawa. Ya tabbata hadisin na Aisha tace, ma min nabiyyin yamradu illa khuyyira baina ad-dunya wal akhirah. Babu wani annabi da zai rashin lafiya a lokacin da yake rashin lafiya sai an ba shi zaɓi tsakanin ya ci gaba da zama a duniya ko lahira. Wa kana fi shakwahu alladhi qubira fihi akhadathu buhatun shadidatu fasami'athu ko fasami'tuhu yaqulu, sai na ji annabi yana faɗa, ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina. Sannan magana ta gaba cewa ba a karɓar ransu sai an nuna musu wajen da za su zauna aljanna. Haka hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tace kana annabi yaqulu huwa sahihun innahu lam yuqbad nabiyyun hatta yara maq'adahu min aljannati. Annabi yana dare yana faɗa cewa babu wani annabi da ake karɓar ransa face sai an nuna masa inda zai zauna a aljanna. Sannan magana ta gaba, wannan abu ne sananne, ƙasa ba ta cin jikin annabawa, sannan annabawa rayayyu ne a kabari, sannan duk abin da suka mari ainihin wato sadaka ne. Zai ci mana lokaci, shi yasa karanto dalilan zai ci. Amma abin da nake so in an karar da musulmi, wataƙila zai ce to ai wayannan bayanan da na yi ba sa cikin Qur'ani, suna cikin hadisi. Abin da nake kalubalantarsa, ya dai tabbatar a Qur'ani daga bango zuwa bango babu inda Allah ya naɗa Abu Talib ya ce annabi ne ko? To idan babu a hadisi ma, a ina ne Allah subhanahu wa ta'ala annabi ya nasanta ya ce a hadisi Abu Talib annabi ne? Wannan shine abin da daga cikin abubuwan da nake buƙata in tabbatar a wajen shi. Sannan Malam Fuad, a gurguje saboda yanayi na lokaci, cikin abin da ya faɗa a wancan program ɗin ya yi maganan cewa wasu daga cikin malaman sufaye. To a nan Najeriya idan kana maganan Ƙadiriya ne ko Tijjaniya, idan a ɓangaren Ƙadiriya ne, idan aka ɗauko maganan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, magana ta kai ƙarshe da ɗalibinsa Shehu Abdullahi Gwandu. Idan ko ana maganan Tijjaniya ne aka ce Shehu Ibrahim Inyasi Alkaulahi, to magana ta zo ƙarshe. A littafin Shehu Ibrahim, lokaci ya cika ko?
Saura maka minti ɗaya, sauran minti ɗaya.
A littafin Shehu Abdullahi Gwandu, Kifayatu Du'afa Sudan, ya tabbatar da wannan matsalar a cikin suratu Tauba. Idan an koma a shafi na 588 ya tabbatar da cewa Abu Talib har ya mutu ya koma zuwa ga Allah ba ma maganan ainihin wato musulmi ba ne. Sannan Shehu Ibrahim a littafinsa na tafsiri, wato Riyadu fi Riyadu Tafsir lil Qur'an al-Karim, ya tabbatar da akwai a mujalladi na 4, idan ka je a shafi na wato 352, ya tabbatar cewa Abu Talib ba ma musulmi ba ne. Sannan idan ka koma a juz'i na 3 har wayo na shi Shehu Ibrahim a ainihin wato shafi na a suratul Tauba shafi na 60 da ainihin wato 5, ya tabbatar da cewa ba musulmi ba ne. Haka Shehu Abdullahi ya sake faɗa a littafin shi Diya'ut Ta'wil, ga Diya'ut Ta'wil ɗin nan a hannuna, a suratul Tauba a mujalladi na ainihin wato 2 a shafi na ainihin wato a 100 daidai ya tabbatar da wannan matsalar. A cikin littafin shi Tazyinul Waraqat, cikin abin da yake faɗa shi Shehu Abdullahi Gwandu yana faɗa cewa walau nafa'at qurba faqat fihi madara Abu Talibun ammin nabi wa tarahun. Yace da kusanci ga Allah kaɗai yana amfanar da mutum ba su ya ba Allah ba, to da Abu Talib ammin annabi da tarar da sun tsira a wajen Annabi Ibrahim. Abin da zai baka mamaki da shi, hatta baban Annabi Ibrahim da Qur'ani ya tabbatar cewa ba musulmi ba ne, musantawa suke, sun ce lallai musulmi ne shi, lallai wato wannan da Allah ya faɗa ba baban shi ba ne, kanin baban shi ne ko dan uwan mahaifinsa ne. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.